Jama'a maza da mata, barkanmu da wannan lokaci. A yau ba labari na sojoji sun yi wani abu ne muka kawo muku ba, rahoto ne akan mazajen fama, wato fararen hula. Su ma irin gudunmawar da suke bayarwa wajen kafuwa na ƙasarmu da yankinmu na AES gaba ɗaya. Kada a manta, Zinder TV Bandka ce kamar yadda ta saba wajen shiga lungu da saƙo domin sabon abubuwan da suke da alaƙa da ƙasar mu Jamhuriyar Nijar a kowane lokaci. Wato dare da rana, safiya da maraice. Wannan hoton da kuke gani, wato blindé, motar da sojoji suke amfani da ita, a Hausance mota mai silke. Ƙungiyar fararen hula wadda ta saba aiki ba dare ba rana da kuma haɗin kai ko kuma haɗin gwiwa na injiniyoyi namu na ƙasashenmu. Su ne suka zauna suka tsara suka sarrafa wannan katafariyar mota ta zamani da kuke gani, wadda duk duniya wannan mota suna alfahari da ita. Baya da haka kuma a ƙasar Jamhuriyar Nijar aka tsara wannan motan zéro jusqu'à cent, wato début jusqu'à terminement, farko har ƙarshe. Alhamdulillah, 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 godiya ta tabbata ga Allah. Sarkin shiru da motsi. Sarkin da ya ƙarfafa gwiwarmu, ya ba mu ikon yin aiki ba dare ba rana, da kuma ƙarfafa mana gwiwa da kuma cire mana tsoron duk wani taliki, ya sanya mana so da ƙauna nashi da kuma ƙarfin gwiwa wanda ya sanya a cikin zuƙatar al'ummar ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Idan ba ku mance ba, 'yan watanni kaɗan da suka gabata an gudanar da wata mota, wata ta zamani mai wata yanayi daban-daban, wato mai wani yanayi na daban wanda za ta iya shiga sahara gabaki ɗaya. Sai dai motar an yi ta akan ƙira irin ta 'yan gayu da wasu abubuwa makamantan haka. To wannan gamin suka ce ba irin ta za a yi ba, wato an riga an yi waccan, kuma wanda suke ci gaba da sarrafa irin ta suna can suna ci gaba da nasu aikin. Halin yanzu an fito da wata sabuwa. Wannan dai mota da kuke gani mota ce wadda aka kera ta a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar kamar yadda na gaya muku daga farko har zuwa ƙarshe. Baya da haka kuma mota ce wadda take da ƙarfi na musamman da kuma ƙarfin motar, haka zalika da tayoyi na musamman wanda za su iya shiga ko'ina. Za a iya cewa ita wannan motar a lokacin da wasu motoci irin wanda ake saiwa ƙasashen Turawa ƙwazon su ya ƙare, inda ya gagare su shiga, to ita a nan take fara nata aikin. Wato an mata tayoyi na musamman da kuma cikusobofi da wasu abubuwa wanda aka sanya mata, wato technology irin na zamani. Wanda duk wasu masana motoci na yaƙi, wato matériel de défense et de sécurité na ƙasashen duniya, da sun ga wannan hoton sun san basira ce aka zuba tsantsagwaranta kuma aka yi aiki ba dare ba rana cikin ƙwazo. Yanzu idan wani ya ga wannan hoton ba mamaki zai ce wasu motoci ne wanda aka siyo daga Rasha ko kuma aka siyo da wasu ƙasashe wanda suke da ƙarfi ta wannan ɓangaren. Wallahi kuma wannan mota ce wadda a yau Vendredi, Juma'a nan da nake gaya muku, wato 1 ga wannan watan na Août, aka gabatar da ita ga duniya. Wanda nan da kuke gani lokacin da aka fito da ita ne daga gidanta, ko kuma mace daga kamfani, ma'aikata, maƙera, masarrafa, aka fito da ita al'ummar gari suke kallanta. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara godiya ga Allah sarkin da ya ƙarfafa gwiwarmu ya ba mu ikon yin wannan abubuwan. Wallahi ba iyawanmu bace ba ko dabaranmu, kawai ƙarfi ne daga Allah. Kuma duk wanda Allah ya ƙarfafa sai a yi haƙuri a bar shi kawai. Yarda Allah ba kamar yardan mutum bace ba. Wato motar nan da nike muku bayani, ba mu samu wani bidiyo ba wanda za mu iya ɗora muku zuwa yanzu, amma muna ci gaba da zurfafa bincike. Lokacin da za mu samu bidiyo a kai za mu kawo muku ku gane ma idonku. Amma ba shakka duk yanda muka kasance masu bibiyar labari da wasu kayayyaki na sojoji, amma wallahi wannan babban alfahari ne. Idan kuka kula za ku ga wasu ƙasashe namu na Afirka sai dai su dinga bugun gaba suna cewa sun siyo, sun siyo, an siyo musu, an taimaka musu, an turo musu. To mu wannan tunanin ga baki ɗaya sojojinmu, wato gwamnatin mata CNSP ta cire mana duk wannan tunanin. Wato mu mu je mu siyo ma ba wani abin alfahari ba ne a wajenmu. Babban abin alfahari mu mu a cikin gida. Akwai bambanci sosai da kayan da zaka siyo a cikin gida da kuma wanda za a saida maka. Idan za a saida maka, ko ma menene za a saida maka, to an san cikin shi. Idan har ana son ɓata shi ko kuma ana so a yi wani abu, an san lagon abun. To amma ita wannan mota, mota ce da aka yi ta a cikin gida. Babu wanda ya san lagonta kuma babu wanda yake da masaniya ya take. Wato idan ma za a bi ta ɓangaren ƙin yarda, akwai ƙasashen da idan ka siyo kayayyaki irin na security a wajen su, to ba shakka suna amfani da wasu ƙananun ƙananun kamerori wanda suke zubawa a jikin ƙarafunan motar lokacin da ake sarrafa motar, daga bisani kuma a saida ma mutane. Wato duk inda kuka shiga za a iya bibiyan ku ko kuma a sanya abubuwan bi diddigi wanda ake amfani da wannan dama wajen tracking ɗin abubuwa, wato wajen bibiyar shige da fice na jami'an, wato jami'an mu na tsaro. To amma ita wannan kun ga babu ta hanyar da za a yi hakan, domin a nan cikin gida aka yi ta, kuma mu ne za mu yi amfani da abunmu. Kenan kun ga ba wani tsoro ko shakka ko kuma wata tantama a kanta. Za mu yi amfani da wannan dama injiniyoyi da kuma ma'aikatan mu ƙwararru mu tura musu saƙon jinjina na ban girma, wato nasu kai tsaye.
Bayan da goyon bayan da suka samu ga fararen hula da kuma wanda suka nuna saƙo na san barka ga su wannan ma'aikata. Wato ƙungiya ce ta fararen hula da kuma wasu masana a wajen a wannan harkoki na ƙere-ƙere da kuma samar da abubuwa irin na zamani. Su ne suka zauna tsawon lokaci suka yi zanen motar nan. Baya da suka yi zanen ta, suka shiga aiki ba dare ba rana. Kamar yadda kuka sani, doka abin kasancewa ma doka ce, babu yadda za a yi a bayyana ma duniya hotunanta ko kuma wani abu sai lokacin da aka ida. Akwai mutane da dama wanda suke gaya mana wannan magana, gashi akwai lokacin da za a fito da irin wannan motocin nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. Amma gaskiya a lokacin ba mu gaskata ba, ni kaina wanda nake ɗaya daga cikin wanda suke bibiyan wannan labaran ko kuma wannan abubuwan. Wannan abu ya zo mana bazata, domin yadda aka fitar da wannan motar tsawon 'yan watanni kaɗan da suka wuce, wato wata 2.5 zuwa wata 3. Kuma gashi cikin ikon Allah cikin ƙanƙanin lokaci an fitar da wadda ta ƙara fasa kan al'umma. Wancan masu yaɗa farfaganda sun ce ko suna cewa agwagwa ko kuma suna cewa menene aka yi, wane ne da sauransu. Kowa dai yana iya faɗin albarkacin bakin shi domin ya ga ya ɓata wannan abu. To shikenan, idan kuma suna da bakin magana ko kuma su manyan matsora Allah ne, to sai su fito mishi akan da wasu kalamai za su jefi wannan motar domin su ɓata ta ga idan al'umma. Ba shakka mun shinshina ma wannan injiniyoyin wanda suka yi wannan aiki, kuma muna roƙon Allah ya ƙara musu, wato ya ƙara musu hankali da hikima da basira wajen ci gaba da samar da irin wannan abubuwan. Wannan ba nasara bace ta injiniyoyi ba, ko kuma ba nasara bace ta sojoji ba. Nasara ce duk inda sojawa suke, wato duk inda 'yan Nijar suke, ko kuma mace 'yan ƙasashen mu na iska baki ɗaya, wannan nasara ta shafe su. Duk inda kake zaka iya bugun ƙirji ka bayyana wannan abu. Yanzu ba fata ba ko wani abu makamanci haka, idan za mu yau a shekara 3 baya, wallahi babu wanda zai taɓa tunanin akwai wannan abu, wato wannan abu zai faru. Domin shugabanninmu sun kashe ma 'yan ƙasa zuciya akan cewa mu ba mu iya komai ba, mu ba kowa ba ne ba, ba za mu iya komai ba, komai sai an yi mana. Da wannan tunanin babu inda mutum zai je. Wato kamar yadda tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso Thomas Sankara yake cewa, abin da kai tunani a ranka, to fa idan ka mai da hankali abu ne mai sauƙi ka iya cin mishi. Wannan shine abu da farko, dole ne a sanya mana tunanin cewa za mu iya. Daga bisani kuma za mu iya ƙin mu bayyana ta a bayyane, kamar yadda shugabanninmu suke cewa mu rage surutai, mu fito mu yi aiki. Surutu ba komai ba ne ba, amma tunani shine abu. Za ka iya yin tunanin abu mai muhimmanci ka ƙi gaya ma kowa, to ka duƙufa akan abin da ka yi tunanin kuma ka tabbatar cewa ka tabbatar da wannan abin da ka tunano. Wannan shine abu mafi muhimmanci, kuma yana da kyau duk ɗan ƙasa ya zamanto wakili ne na ƙasa na gari, wato shi kan shi akwai irin gudunmawar da zai iya bayarwa ta ɓangaren. Ita rayuwa dama haka take, Allah bai hore ma kowa komai ba, duk abin da kake buƙata a ce kana da shi, ko duk abin da ake buƙata a ce kana da shi. Su injiniyoyin tunani ne gare su na yin wannan abu wanda suka aikata, suna da ƙarfi da basira na sarrafawa. To mu ma a matsayin mu akwai irin tamu gudunmawa da Allah ya bamu wata basira wadda bai bamu su wancan ba. Sai ka zauna kai tunani da karan kanka, kaga wata basira Allah ya baka, sai ka amfanar da ƙasarka a wannan matsayi da basira. Wato wannan shine irin gudunmawar da zaka iya bayarwa a matsayinka na ɗan ƙasa, ba wai sai da kuɗi ba ko kuma ka je ka yaƙi ba, a'a, a matsayinka duk inda kake akwai abin da Allah ya hore maka wanda bai ba ka ba. Saboda haka sai ka ajiye hankalinka ka yi tunani kuma ka yi amfani da shi ta hanyar da ta dace. Allah ya samu dace.